Idan har buƙatar ka ka mallaki zuciyar mace, idan har kana son mace, ka yi, ka yi, ka yi, amma sakamakon wasu daban waɗanda su ba aurenta za su yi ba, amma suna ɗauke mata hankali, kai kuma kai da kake son ka aure ta, amma kana son a juyo maka da hankalinta, ta so ka, ta ƙaunace ka, ta so ka har cikin zuciyanta, ka mallaki zuciyanta ƙiri-ƙiri, ya zama na cewa duk duniya ba wanda ya isa ya raba ku. Wallahi malam, wannan asiri ne ɗungurungum kenan wannan asiri. In dai so kake ka mallaki zuciyar matarka ko budurwarka ko bazawararka ko uwar gidanka, in dai so kake ka mallake su, su daina wargi, su daina wasa, su ƙaunace ka, su so ka fiye da rayuwarsu, wannan asiri ne mujarrabi nan take a cikin sauƙi. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fata na alkhairi, musamman musamman al'umman mu na faɗin duniya, mutanen da suke tare da mu, wanda suke da bibiyar wannan shafi na mai tara barka mai farin jini, wato Ɗan Gatan Malam TV. Kuma musamman mutanen mu na Sokoto, Nijar, Libya, kamar Chad, ƙasar South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Saudi Arabia da sauran ƙasashe, da sauran al'umman musulmi na faɗin duniya, da sauran al'umman mu na faɗin duniya wanda suke biyo, wanda suke mana fata alkhairi, wanda suke kira mu, suke mana fata alkhairi, suke tura mana saƙo ta WhatsApp. Za a iya ɗaukar namba mai mana magana ta WhatsApp akan kowace irin buƙatu, duk abin da ya danganci buƙatu ne na ɗan adam. Insha Allah rabbi nan take a cikin sauƙi. To yau wannan asiri ne dai na mallakar, na jefa soyayya a zuci kai mutum, ko maƙiyinka ne, ko maƙiyinka ne kai ma wannan asiri, to ka riga ka jefa soyayyarka kenan har abada. Soyayyarka idan ka riga ka jefa ta har abada, ba ranar da za ta zo ya ce wai wane yau ya rage son ka ko kuma ya rage kula da kai. Kullum son da zai maka ya linka na wanda ya maka jiya. Eh, wannan asiri ne, a kula ƴan uwa, a kula, wannan asiri ne wanda ba na wasa ba. Eh, insha Allah masu buƙata ɗaukar namba ma mana magana ta WhatsApp ko a kira mu domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi.